بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 9 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin karatun Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana, muna nan ne a cikin Suratu Ibrahim. Za mu tashi yau ko? Za mu tashi Suratu Ibrahim, aya ta farko kenan, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Wannan ita ce Suratu Ibrahim alaihi salam, wato sura wanda za ta yi magana Annabi Ibrahim, za ta kawo hikayansa da maganganun Annabi Ibrahim a cikin wannan sura, Suratu Ibrahim. To Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Wato ita ma ta bi safin sunayen farkon surori, huruful muqatta'ati litanbihi, wanda ake kawo farkon waɗannan harufa domin faɗakar da ƴan uwa musulmi. Allah yana so ya yi magana, don haka yana so kowa ya shiru ya saurare shi. Don dama ko ba ne yake magana ba a so yaro ya yi, to balle kuma Allah yana so ya yi magana, to bai son wata halitta ta motsa, kuma kowa ya tsaya ya saurari wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce: tilka aya kitabun anzalnahu ilaika. Wannan wani irin littafi ne, ya Rasulallahi, anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi zuwa gare ka, muka baka shi. Menene dalilin baka shi? Allah ya ce: tukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nuri, domin ka fitar da mutane daga cikin dufai na kafirci ila nuri, zuwa ga haske na imani, su musulunta su bi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan kiransu da za ka yi bi izini rabbihim, ai bi amri rabbihim, da umarnin ubangijinsu ne, domin kai manzon Allah dama kana kira ne zuwa ga Allah da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Dama kai ne kira zuwa ga Allah ne, kuma ba sa kai ba, bi idni rabbihi, da izinin Allah din subhanahu wa ta'ala. Don haka bi izini rabbihim, da izinin ubangijinsu, da umarnin ubangijinsu, zaka kira su ne ila siratil azizil hamid, zuwa ga tafarkin nan na wanda yake godedde, wanda kuma ke godewa wanda suke kaɗaita shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Al-azizi, mabuwayi, wanda in ya tashi kamu ga wanda ya saba masa baya tsere masa, shine al-azizi. Wato wannan shine zaka kira zuwa ga wannan hanya tashi, ita ce hanyar Alqur'ani, hanyar addinin Musulunci. Sai ya ce:
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Ya tashi da kisra ya ce Allahi, don ya zama na siffa ne ga ila siratil azizil hamidillahi. Don haka ya zama siffan su kenan. Kuma idan mun dawo tsangaya sai mu ce Allahu.
Bidammati kenan, ya ce lafzul jalalati wato mubtada'un marfu'un bidammati. Don haka mubtada tana ka tashi akan rufu'a. Masu karantawa da Allahu sun yadda wannan mubtada ne, wata farkon magana ce wanda Allah zai fara kuma ya ci gaba. Waɗanda suka tsaya akan kisra sun ce ila siratil azizil hamidillahi, wato Allahi din ya zama siffan al-azizi, ya zama siffan al-hamidi. Dan haka in ba ku san shi ba, ai Allah ake nufi, ya zama siffan sa kenan, ya maka bayanin al-azizi al-hamidi. Wannan shine kira'o'i guda biyu, wato Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah da abin da duk ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya mallakansa ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya halicce su kuma bayinsa ne, kuma shi yake mallake da su, ɗan uwa musulmi. Wannan babu jayayya a faɗin duniya baki ɗaya. Don haka lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ya ce wa wailul lil kafirina, azaba ta tabbata, shiga wuta ya tabbata ga kafirai, min azabin shadidi, daga azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce azaban wutar jahannama. Sai ya ce,
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله.
Na'am.
ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. أولئك في ضلال بعيد.
To su wane ne alkafirina ɗin nan? Su ma ga bayanin su Allah zai mana, ya ce allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirati, su ne waɗanda suke zaɓar rayuwar duniya a madadin rayuwa irin ta lahira. To fa harka in dai ba ta duniya ba, to ba ta cikin ta. Wai don ka yi maganar lahira ga yadda za a yi a samu jin daɗi da nima a lahira, to fa su ba ta ciki. Amma in harkar duniya ce, Allah ce ita suka zaɓa alal akhirati. Bayan nan wa yasudduna an sabilillahi, suna tsare, suna kange, suna toshe mutane an sabilillahi, daga hanyar Allah. Sun hana mutane su gane Qur'ani, sun hana mutane su gane addinin musulunci. Kaji ɗabi'ar su, su waɗancan mutane da Allah ke fassarawa yanzu. Kuma wa yabghuna ha'i waja, suna nema wa hanyar Allah karkata, suna nema wa hanyar Allah aibi. Ai in ka bi kaza ka zama kaza, in kai ma ka bi kaza ka zama kaza. Wannan ai soke-soke haka suke yi tun zamanin da, ƴan uwa musulmi. Don haka suna nema wa hanyar musulunci karkata, a tsoritar da kai, a kai ma ka kafirta. Wannan ma tsoritarwa ne da ire-iren maganganu masu kama da wannan. Shine wa yabghuna ha'i waja, ga hanyar Allah mai kyau amma suna tsoritar da mutane a kanta. Jahili shikenan sai ya yarda, shi ba zai yarda ya zama haka ba, ɗan uwa musulmi. Wa yabghuna ha'i waja ulaika fi dalalin ba'id. To irin waɗancan mutane suna cikin ɓata, ai suna cikin kuskure, ba'idin wanda yake mai nisa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana,
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ya Rasulallahi, kafin kai mun aiko manzanni da dama, amma ba mu taɓa aiko wani manzo ba illa bi lisani qaumihi, illa bi lugati qaumihi, sai da yaren mutanen nasa. Kaga in aiko wani yare a cikin wani yare ba za a fahimci juna ba. Yan uwa musulmi, kun gane na ai kun ga Fulatani ne ko? To in na ce wa ma arsalna min rasulin, minon Allah min meeɗaayi min lilowa goɗɗo lilaaɗo illa bi lisani qaumihi, sey e wolde yimɓe maako. Don Allah mala ya kaji abin da na faɗa. To yaya aka ga yau a ce wa'azin nan da haka zan tafi da shi? Sai ga alhaji mai gini ya fita kawai ya ce shi ba abin da ya ci. Yau idan aka ji kana babbar bari. Eh, alhaji. To ashe kenan za ku gane akwai hikiman Allah subhanahu wa ta'ala. Yau da in na wuce wa'azin nan da Fullanci, abun nan mai jin abun da na faɗa ma ɗaiɗaiɗaiɗai ne. Jama'ar musulmi, ka dai ɗan juya wanda na yi ba, kafin wani ya maimaita abun da na faɗa nan za a gani. Sai dai amfani da lugar Larabci in ya san fasarar aya ce ga abun da nake nufi. Yan uwa musulmi, ashe kenan Allah ya ce wa ma arsalna, ya rasulullah, mu taɓa aiko min rasulin wani manzo ba da suka rigaye ka illa bi lisani qaumihi, illa bi lugati qaumihi, sai da yaren mutanen garin nake aiko shi. Dan garin yaren su iri ɗaya wanda zai tashi musu jawabi su fahimci inda ya sa gaba.
Liyubayyin, dalilin da yasa ake aiko kowane manzo da irin yaren garinsa, Allah ya ce liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu abin da aka turo shi. Amma ga sai yanzu Inyamuri ne zai tsaya yi mana bayani, ba abin da za mu gane. Eh, komin shehuntakarsa, in dai da yaren su zai yi, ba za mu ji ba. Don haka Allah ya ce dalilin da yasa ake aiko irin wannan liyubayyana lahum, don manzon ya bayyana musu abin da aka turo shi zuwa gare su. Dan ba musulmi. Wa yudillu Allahu menene? Wa yudillu Allahu man yasha'u. To ku duba, duk da Allah ya aiko annabawa da yarurrukan mutanen nasu, bayan sun fahimci abin da manzon ya faɗa sai su ce sun yi. Ko manzon ƙarya yake. Kaga an samu saɓani. Don haka wa yudillu Allahu man yasha'u. Allah yana ɓadda wanda ya ga daman ya ɓadda shi, ko an turo da yaren nasa, an masa bayani da yaren nasa, kuma ya ji, kuma ya fahimci abin da ake nufi, sai ya ce shi bai yarda ba. Haka Allah ya ɓadda shi. Yace wa yahdi ko man yasha'u, kuma Allah yana shiryar da wanda ya ga daman ya shiryar da shi. Wani ma ba yaren nasa ba ne, amma ana fassara masa abin da ake nufi sai ya ce ya yarda. Wannan kaga Allah ya shiryar da shi, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah yake yi, ɗan uwa musulmi. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi. In ya ce yana so ya kama wanda yayi tawayen nan, baya gagaransa. Almi alhakimu, goni ga tsara dokoki. Don Allah ku dubi yadda Allah yake tsara dokoki na annahyu wal amru, na umurni da hani, wanda in ka bi su aljanna za ka koma. Kaga hikima a cikin Allah kenan. Ba wai yayi wata doka ce mai taɓarɓarar da kai in ka bi ta ka je ka shiga bala'i a lahira ba. A'a, duk dokan da kaga yayi, in ka je kiyama za ka ga sakamako mai daɗi. Kun ga akwai hikima a cikin tsarin Allah, ya san abin da zai amfane mu. Yace:
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Na.
من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa laqad arsalna Musa ila qaumihi bi ayatina ila qaumihi." Ba ayatina ko? Wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Haƙiƙa lalle mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu, wato guda tara. Musa dai al-yad wal asa wa tufan wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama was sinina wa naqsin min as-samarati.